Kuma marigayin ya fi kowane sarki zama da gwamnoni na siyasar, amma ya yi ƙoƙarin kawwame fada da riƙe girmansu na iyayen ƙasa ba tare da sai wane ba ko kuma kar a zaɓuwa ne. Ko da kuwa an iske su a kaka ta zaɓe na siyasar. Mutane irin su Ado Bayero an ce ko magana ce za su yi, amma suka auna suka hangi da kwai shubuha ko kuma wani tsagi zai ji iwa da shi suke, ko da kwa ba da shi ɗin suke ba cikin zancen su. To sai su kurum su ƙiyarda su furta kalamin duka dai don su riƙe martabar tasu da ko a taken suna dama da itan an ka kira su. Shi yasa an ce yayi sarkin har ya sauka kowa na mararinsa, saboda ya yi ƙoƙarin riƙe girma, ya ƙi yin zumuɗin shiga sharewa shanin na siyasa. Ɗan umma dogarin sarakuna, Allah jikansa. A sannan kanan dunkulalla ce da kowa shi yake jira ya ce ga yadda za a yi a yin, kuma babu tawaye babu mushaƙa. Ya kuma yi ƙoƙarin bambance dukkiyarsa da dukkiyar masarautar da yake wa mulki. Mafi yawan tafiye-tafiyen sarki sai da ya rasu aka gane ba da dukkiyar fada bace, da dukkiyarsa ce ta fanshansa na baturen doka da ya tara. A? Da ya rasun nawa aka yi kiyasin ya bari a asusun fadar? Sama da miliyan dubbai ya bar ma masarautar, gasu nan ya ƙi ci ya ƙi yadda ya bari a wawashe saboda kawaici da kamewa don karan da babu shi ya zama masa laba. Masha Allah kuma yau kaga gashi babu shikin, amma gashi muna yi masa shaida. To da ya ci fa, da kaga haka dai za mu zo muna kama sunansa muna faɗin an yi camama da kuɗin masarauta a zamanin sarki mariganyi na garinmu. Duka dai wannan mun ɗan ma bita ce don ka ƙara gane yadda da masarautar Kanan take ciki da dalilan da ya sa waɗanda a bayan suka riƙe ta suka sai mata mutunci a zamansu. A sannan, sai Ado Bayero sun fi gwamna ƙarfi da farin jini wajen al'umma, saboda sun riga sun fashinci shugabanci sai da kaffa kaffa da kayan al'ummar da kake wa mulkin. Ana nan bayan rasuwar sarkin da muke wa shaidar, sai Kwankwaso da a sannan shine gwamna na garin nan. Ya yanke shawarar naɗa Man Sanusi Lamido tsohon gwamnan babban banki da a sannan shi kuma yana fama da tsangwama hannun su Jonathan kan fallasar da suke faɗin Sunusin na yi musu a saugar sarrafin kuɗaɗe a ƙasar nan. A wata ruwayan ma an ce wannan adawa da su Goodluck ɗin da Sunusi Lamiɗan ke kai a wannan sa'i na daga qualification ɗin da aka yi amfani da su wajen bahi sarkin Kanan da dama ya ce shi ne babban burin rayuwa shi a wajensa. Tunda ka san shi ma Kwankwason a lokacin suna ‘yan tsama da gwamnatin Goodluck ɗin, har ma dama suna ‘yan ƙulle-ƙullen ficewa daga laimar. Shi ne wasu ke faɗin wai tsohon gwamnan ya bai Sunusi Lamiɗan ne saboda yaƙar common enemy a siyasa, ya cusa wasu Goodluck ɗin haushi na sun cire Sanusin a gwamnan banki, yanzu gashi ma sarki aka bashi. Koma dai da wannan zance kuma dalilan Ale Rabiu Musan Abema tsohon gwamnan kuɗin sarki na garin nan, dama ana gadai. Bisa mizanai dai na awo, Sanusi Lamiɗan yana da ma'aunan cancantar ya samu sarkin Kanan idan aka biye wa salsala da gogewarsa ta yake. Ilimi ma kuma muddin da zai samu taka rawa a sarauta, to daidai gwalgwado ana ga Sanusin ya samu jamilin jiddan in an zo bai ma manema mamaki. Don haka, ko da Kwankwason ya yi naɗin nashi saboda cusa haushi na siyasa, ana ga kuma dama ya dace da ma'aunan cancanta. Kila ma inda da dama ke ganin Sanusi Lamiɗan ya yi kuskure shine rashin bambance aikin fada da activism na aƙida. Ya kasa bambance shika-shikan kamewa da gargajiya ta aikin masarauta da rayuwa irin ta wayewar zamani mai cike da salfi da mu'amala da 'yan nanaye da biyewa cacan baki a dandalan zamani. Yunƙurin tsoma baki a kowace sabga daga jan haƙurin ƙin cewa cas idan an masa kule na daga inda masana masarauta da daular fada ke ganin baiken Sanusi Lamiɗan a da yake sarki na garin nan.
Duk wanda ya san ya iya aiki kuma yana da amana, to sarkin Kano ne masa kamfen. Wanda kuma ba zai iya ba, ko wanda ya san ba shi da amana, to na yadda ba ne masa kamfen. Amma ya kamata a ɗauki shiriyar nan, ba kuma maganar sarki ba ce, maganar Allah ce, maganar malamai ce, iyakacin fahimta ta kuma a gaban malamai aka yi. Kuma ba malamin da ya zo daga baya ce min ai akwai gyara a cikin maganar nan. Saboda haka a daina siyasantar da maganganun nan. Kamar yadda muka faɗa, maganar nan duk shekara 4 ce.
Allah kuma cikin ikonsa aka yi rashin sa'a duka waɗannan ɗabi'u nasa sai suka iske wata kaka ta siyasa. Kakar da dama kuma ta zo da tsatsama hamayya a cikinta. Gwamnan da ya naɗa Sanusi Lamiɗan a sannan ya zama foma, ba kuma sa ga maciji da gwamnan da ya danƙa wa garin nan. Don haka Kwankwason ya so ya canza shi tun a sannan da wannan abban, lamarin da ya har ake ga ya so ya zo da banga ta siyasa.
Da garin hakan, a sannan abin kada sarki mai allura ta aluta. Shi Sanusi Lamiɗan ya ce sai ya tofa, ya kuma tofa ɗin akan abin da yake ganin shine daidai a haƙiƙa.
Neman mu da sharri, Allah mai da sharri kansa. Duk wanda ya zo mana da alkhairi, Allah ya tabbata masa da alkhairi. Kuma daga nan har a gama zaɓe, ko ina a masallaci a yi addu'a, duk ɗan siyasan da ya yi shirin zubar da jinin jama'a saboda zaɓe, kada Allah ya bashi abin da yake nema. Saboda shugabanci ana yin sa don kare rayukan mutane da dukiyarsu da mutuncinsu.
Tofa wadda ake ga ita ce silar tumɓuke shi a mulki. Can aka yi Gandujen da muƙarrabansa sun ji haushin sarkin a.